Sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun naɗa Ali Mahaman Lamine Zeine a matsayin firaministan gwamnatin riƙon ƙwaryar da suke shirin kafawa, a daidai lokacin da ƙaramar sakatariyar Amurka mai kula da harkokin siyasa Victoria Nuland ta kai ziyara a Jamhuriyar Nijar ɗin. Sakatariyar kula da harkokin siyasar ta Amurka ta kai ziyara ne da nufin share fagen sulhunta ɓangarorin da ke taƙaddama sanadiyyar juyin mulkin da soja suka yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Har ya zuwa jiya Litinin 7 ga watan Agusta, Ali Mohamed Lamine Zeine shi ne wakilin bankin BAD ko kuma ADB a Chadi, jigo kuma a jam'iyyar MNSD Nasara, sannan kuma sabon firaminista na gwamnatin mulkin soja ta Nijar. An haife shi ne a shekarar 1965 a Zinder. Zeine ya riƙe muƙamin daraktan fadar shugaban ƙasa a zamanin marigayi shugaba Tandja Mamadou a shekarar 2001, kafin daga bisani aka naɗa shi ministan kuɗin ƙasa a shekarar 2003. Ya karanci harkokin kuɗi da hada-hadar banki a cibiyar CEPEP ta birnin Marseille na ƙasar Faransa, inda ya fito da digiri na uku. A cewar shugaban ƙungiyar Nasiru Sa'idu, naɗin Zeine abin farin ciki ne a bisa wasu dalilai. Shirin kafa gwamnatin ta riƙon ƙwarya ya gudana a wani lokacin da Amurka ta ƙaddamar da shirin samar da hanyoyin warware ƙullin da ya sarƙe a Nijar. Mafarin aiko da ƙaramar sakatariyar gwamnati Victoria Nuland zuwa birnin Yamai, inda take cewa: "Muna so mu yi magana ta gaskiya da masu hannu a wannan al'amari na ƙalubalen da dimokuraɗiyya ke fuskanta, musamman ma mu san ko zai yiwu mu zaƙulo hanyoyin warware wannan kikikaka ta hanyar diflomasiyya." Victoria Nuland ta ce sun gana da hafsan hafsoshi Janar Musa Salaou Barmou don sanar da shi abin da ke tafe da ita, sai dai an fuskanci tirjiya dangane da ainihin abin da ake fatan ganin an cimma, inda ta ƙara da cewa: "Kafin mu iso mun buƙaci a ba mu damar ganawa da shugaba Bazoum don mu yi magana da shi gaba da gaba mu ji ta bakinsa game da mafitar wannan al'amari, amma ba mu samu ganinsa ba. Haka kuma mun buƙaci a ɗauki matakin inganta yanayin rayuwa a inda suke tsare da ɗansa da matarsa domin suna cikin mawuyacin halin rayuwa," inda ta ƙara da cewa: "Sannan ba a ba mu damar ganin Tchiani ba, wato shugaban sojojin da suka yi juyin mulkin, to amma mun yi magana da Barmou game da zahirin matsayinmu a wannan al'amari. Aiki ne mai wuya amma kuma wanda ke da muhimmanci sosai wajen magance sarƙaƙƙiyar da aka shiga." Wata tawagar haɗin gwiwar jami'an gwamnatin mulkin sojan Mali da Burkina Faso ta yi rangadi a nan Yamai da yammacin jiya domin baiwa takwarorinsu na Nijar goyon baya a wannan lokaci da ƙasashen duniya suka sa su gaba sanadiyyar yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya daidaita tsakani ya kuma kawo ƙarshen wannan abu, amin summa amin.